Jama'a, assalamu alaikum, da fata kowa na nan lafiya. Na san da daɗewa ba mu sa komai a nan nan, amma yanzu mun dawo da labarai masu daɗi masu koyarwa da rayuwa. Kamar yadda muka saba, ku yi subscribing, ku danna like button, sai ku yi sharing. Yau za mu fara littafin Rayuwar Badiya daga kashi 1. Ku zauna ku ji daɗi. Yarinya ce ƙarama ta fito daga cikin makarantarsu tana ta murmushin murnar ganin mahaifiyarta. Da gudunta ta ruga ta rungume ta tana mai faɗin, "Mommy, ina wuni?" Mahaifiyarta ta yi murmushin farin ciki haɗe da amsa ta, "Lafiya ƙalau my body, ya school?" Haka ta ɗauke ta ta saka ta cikin mota suka tafi. Suna tafe Badiya na ta mata surutu har suka ƙarasa gidansu da ke Barhim Estate, Kuka Road a cikin jihar Katsina. "Mommy, ina Daddy yake?" Badiya ta tambaya tana mai cire kayan jikinta. Ladi mai aiki ta zo ta ɗauki kayan ta je gurin wankewa. "Badi, daddynki yana wajen aiki amma ya kusa dawowa." Mahaifiyarta ta ba ta amsa tana mai shiga cikin kicin. "Ki zo ki ci abinci Badiya kafin lokacin Islamiyya ya yi," ta faɗa da ƙarfi domin yadda ta ce. "Mommy, bari na je na yi wanka tukun, jikina yana min ba daɗi." Badiya ta amsa haɗe da ruguwa zuwa ɗakinta. Mahaifiyarta mai suna Firdausi, wadda a yanzu ta ji wani irin mugun buguwar zuciyarta, da ƙyar ta amsa yarinyarta. "To Badiya, ki yi sauri." Da sauri ta je falo ta buɗe jakarta domin ta ɗauki wayarta. Tana ta Allah ya sa ba daddyn Badiya ba ne wani abu ya same shi, domin zuciyarta ta ƙi daidaituwa. Cikin hanzari ta ɗauki wayarta ta ƙara a kunnenta. "Hello Ahmad, da fata kana lafiya ko?" Ta faɗa a yadda ya amsa wayar. "Lafiya ƙalau Firdausi, wani abu ya faru ne?" Ya tambaya a hargitse domin yadda ya ji muryarta ya san ba lafiya ba. "Babu abun da ya faru wallahi, kawai na ji bugun zuciyata ya ƙaru, shi yasa na yi tunani ko wani abu ne ya same ka." Ta ba shi amsa tana mai goge hawaye da ke fitowa daga idonta. "Babu komai Firdausi, ki kwantar da hankalinki, ga ni nan dawowa gida. Amma kina iya kiran gida ki ji ko lafiya." Ya ba ta amsa domin ya kwantar mata da hankali. "To shi kenan, Allah ya tsare," ta amsa a taƙaice tana mai ƙarar call ɗin. "Badiya, ki yi sauri," ta faɗa da ƙarfi yayin da take dialing number ƙawarta Kausar. "Hello Kausar," ta faɗa a hankali. "Na'am maman Badiya," Kausar ta amsa a raunane. "Kausar, lafiya na ji muryanki wani iri?" Firdausi ta tambaya a gigice bugun zuciyarta. Yaya Fidi, ta faɗa sai kuma ta tsaya. "Baba ya rasu," ta faɗa ya haɗa fashewa da wani matsanancin kuka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," faɗar Firdausi haɗe da fasa wata irin ƙara, wayar daga hannunta ta sulle ta faɗi. Tana nan zaune hawaye na fito daga idonta, ta rasa mai ke mata daɗi. Me yasa baba zai tafi a lokacin da suka fi buƙatar shi? Me yasa shi ma zai bi maman a lokacin da kowa ya dogara a kan shi? Tana cikin wannan halin ne Ahmad ya zo ya iske ta a haka. Da gudu ya ƙarasa yana mai tambayar ta ko lafiya. "Firdausi, lafiyarki kuwa? Lafiyarki kuwa?" Ya tambaya a kiɗime domin duk abin da zai sa Firdausi kuka to ba ƙaramin abu ba ne. A hankali ta ɗago raunanun idanuwanta ta sauke su a fuskar mijinta, wadda a yanzu shi ne gatanta da shi kaɗai ta dogara bayan Allah. Ba ta da wani gata ɗaya rage shi. "Baba ya rasu," ta faɗa tana mai ƙara fashewa da wani kukan. "Inna lillahi," kawai yake fitowa domin furtawa domin ya kasa magana, kanshi ya ɗaure.
Kullu nafsin za'iƙatul maut. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ji ƙan Alhaji Salisu Zubairu. Badiyo ta fito a guje tana faɗin, "Mommy, wanne kaya zan?" Maganarta ta tsaya mata a maƙoshi domin ganin halin da iyayenta suke ciki, da ƙyar ta taka ta je inda suke. "Mommy, Daddy, me ya faru?" Ta faɗa a hankali domin ta rasa me ke mata daɗi. A matsayinta na yarinya 'yar shekara 10 wadda take primary 5, ganin iyayenta haka ya sa komai na duniyar ya tsaya mata cak. "Babu komai Badiya, je ki ki haɗo kayanku kamar kala biyar ke da mominki ki zo mu tafi," Ahmed ya amsa mata a hankali. "Daddy, ina kuma za mu je?" Ta tambaya a ruɗe domin ba kasafai suka tafiya har ta kwana wani waje ba. "Kankiya za mu je, ki yi sauri Badiya," ya ba ta amsa. A hankali ta tashi ta je ta ɗauko musu kayansu, ta fito ta miƙa ma mominta hijab suka fita. Suna shigan garin Kankiya suka ga motoci suna ta shiga, alamun baban mutum ya rasu domin yanzu za a yi jana'izar shi. Firdausi da ƙyar ta fito daga cikin mota, hawaye na fitowa daga cikin idanuwanta. Wai yau ita ce mahaifinta ya rasu, ba ta taɓa tunanin haka ba. Tana shiga cikin gida, ita dai Badiya murna take yau sun zo Kankiya za ta ga Baba. Tana zuwa ta ga ƙanin mamarta suna kuka. "Anty Kausar, me ke faruwa? Ina Baba?" Badiya ta tambaya a kiɗime domin ba haka ta saka zuwa ta iske gidan ba. Kasa amsa ta kowa ya yi domin tausayinta suke ji. Baba ya fi kowa shaƙuwa da Badiya duk gidan. Firdausi ce ta rungumi yarinyarta tana wani ƙucin kuka. A haka suka je suka yi ma Baba addu'a, sannan aka fitar da shi domin kai shi gidan shi na gaskiya. Badiya ita dai bata gane komai ba. Abun da ya tsaya mata a rai shine ta ga Baba kwance cikin fararen kaya, sannan yanzu wasu maza sun zo sun fitar da shi. Wata mata ta ji tana cewa, "Yanzu shi kenan Alhaji har abada?" Sai a lokacin abun ya dake zuciyarta, ba dai Baba ya rasu ba. Shi kenan ta fashe da wani matsanancin kuka sai ta suma. Mutane suka yo kanta. Firdausi abin duniya ya ishe ta, ta rasa da me za ta ji. Aka ɗauke su aka kai ta asibiti, nan likitoci suka faɗa masu ta shiga koma. Farfaɗowanta ba yanzu ba, abun ya tada mata hankali sosai. A haka aka bar wata tsohuwa wajenta, da ƙyar aka samu Firdausi ta dawo gidan domin karɓar gaisuwa. Ranar sadakar uku Badiya ta farfaɗo, farkon maganarta shi ne, "Ina Baba?" Da ƙyar mahaifiyarta ta amsa ta, kuka take ta yi, sai ta rungume ta. "Kullu nafsi za'iƙatul maut. Badiya, kin tuna wannan ko?" Mahaifiyarta ta faɗa cikin shigar lallashi. Badiya a hankali ta ɗaga kanta. "To Baba ya rasu, mu ma lokacinmu zai yi ko ba yanzu ba. Ki yi haƙuri Badiya, ki yi tawakkali." Tana faɗin haka Badiya ta fashe da kuka, a nan fa koke-koke ya dawo. A haka har aka yi kwana 7 sannan kowacce ta koma gidanta. Dukansu sai da aka raba musu gadonsu sannan suka tafi, domin sun ce ba su son a bar mahaifinsu da nauyi. Allah ya ji ƙan musulmai idan tamu ta zo. Allah ya ji ƙan musulmai idan tamu ta zo, ya sa mu cika da imani. Amin.
To yau a nan zan huta. Za mu haɗu kuma next time. Allah ya sa kowa ya dace. Amin, amin. Kar ku manta ku danna